الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها رفع سمكها فسواها.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komi mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Laraba, wadda yau muna 14 ko 15 ko? 15 ga watan Ramadan. Hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi ya daidai da 4 ga watan 3, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu ko a wannan masallaci namu mai albarka, a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a daidai wannan lokaci, wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da abin da muka karanta, ya kuma kare mu daga kurakurai ko tuɓa-tuɓai a cikin wannan littafi nashi.
Har yanzu muna cikin suratu Ali Imrana, kuma ina jin a jiya mun aje karatunmu daidai aya ta 32, wanda yau in Allah ta'ala ya kaddara za mu tashi aya ta 33. Qul ati'u Allah war rasula.
قل أطيعوا الله والرسول.
Na'am.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Kul, ka ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gaya musu ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a, ku bi umarnin Allah, ku bi alqur'ani, war rasula, kuma ku yi da'a ga wannan manzan. Kun ga sai aka ce war rasula, da wannan dai manzan da kuka riga kuka sani shine Annabi Muhammad. Ku yi ma Allah da'a kuma ku yi mai da'a shi ma. Ku bi umarnin Allah kuma ku bi umarnin Annabi Muhammad. Ku hannu daga dukkanin abin da Allah ya hana ku, kuma ku hannu daga abin da Annabi hana ku. Dama abu ɗaya ne. Ai khafu khalafu an amrihi. Ati'u Allah wa ati'u Rasul fa in tawallaw. Allah ya ce idan kun juya, kun ba da baya, kun kida'a ga Allah, kun kida'a ga Annabi Muhammad, to fa inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kafirin, Allah ba ya son kafirai. Qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw, idan kuka juya, sai malai ce ai khalafu, idan kuka saba, idan kuka saba ma Allah, kuka saba an amrihi, daga umarnin Allah da manzo, to ku sani fa inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kafirin, ba ya son kafirai. Wannan kama ana alanta mana cewa wanda da ya ƙi biya, wanda ya ƙi da'a ga Allah, ya ƙi da'a ga Annabi Muhammad, to ya bar addinin musulunci. Don haka sai aka ambatai kafiri, sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kafirin, ba ya son kafirai. Sai malam ya ce fadalla ala anna mukhalafatihi, wannan sai ya nuni akan cewa kenan saba ma Allah fi tariqati, wajen barin hanyar Allah da barin hanyar Annabi Muhammad, wannan kufrun, kafirci ne. Haka nassin wannan Qur'ani ya nuna. Shine a wani Allah yake cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Anan Allah ya alanta mana cewa wanda ya ƙi da'a ga Allah da manzo ya bar musulunci, wannan kafirci ne. A wani wuri kuma sai Allah ya ce ku shiga taitayinku, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wa'annan da suke saba mu umarnin Annabi Muhammad, suka juya suka bahi baya, falyahdhari, su shiga sauna, su shiga cikin tashin hankali. Don mi? An tusibuhum fitnatun aw azab aw yusibuhum azabun alim. Domin nan duniya za su samu fitina da tashin hankali, kuma gobe alƙiyama akwai azaba mai raɗaɗi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine sai mala ya ce wannan yana nuna lalle saba ma Allah da manzo a wajen barin biyar hanyar su, wannan kafirci ne. Wallahu la yuhibbu, shi ko Allah baya son, man ittasafa bi zalika, ga dukkan wanda aka sifanta da kafirci. Wa in idda'a wa za'ama fi nafsihi annahu yuhibbu Allah, ko da ko yayi kirari, yayi da'awar cewa shi yana son Allah, yana son manzon Allah, wa ya taqarrabu ilaihi, yana kusantar Allah, duka wannan ba zai zama Wanda imaninsa ya tabbata ba, hatta ya tatabi ar-rasula, sai ya bi manzon Allah. An gane ko? Annabiyil ummi, annabin Allah wanda yake ummi, khatimal rusuli, cikamakon manzanni wanda babu wani manzo bayansa. Wallahi sai ka bi shi ka mai da'a. Wa rasulullahi, kuma shine manzon Allah, ila jami'i thaqalaini aljinni wal ins, zuwa ga dukkanin nauyaye guda biyu, su ne aljani da mutane. Manzon Allah shine manzon su gaba ɗaya, sai ka bi shi. Law kana al-anbiya'u, da a ce annabawan Allah, balil mursaluna, kai da ma a ce manzannin Allah gaba ɗaya, bal ulul azmi, da za a ce ma kai ba manzannin ba, ko a cikin manzannin da za a samu ulul azmi, watan ma'abuta girma daga cikin manzanni waɗanda Allah ya jarraba da abubuwa daban-daban, waɗanda ake kira ulul azmi, kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi Musa, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar irin Annabi Nuhu, su ne ulul azmi ko? To da za a ce su ko su ne suka zo fi zamanihi, a cikin zamanin wannan annabin, lama wasahum illa ittiba'ahu, babu abin da zai zamo wa daidai akan su sai biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce manzannin Allah gaba ɗaya Allah zai dawo su a wannan lokaci, ko ya dawo dukkanin annabawa, ko ma a ce manzannin ko cikin su ulul azmi su dawo wannan duniyar, to babu abin da yake yalwantuwa gare su illa su bi Annabi Muhammad. Waddukhulu fi ta'atihi, kuma dole ne su shiga cikin yau manzon Allah da'a. Wattiba'a shari'atihi, kuma sai sun bi shari'ar manzon Allah. Kama sayati taqriruhu inda qaulihi ta'ala, kamar yadda labarin wannan zai zo a daidai faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, har zuwa ƙarshe. To kenan wannan yana nuna cewa da'a ga Allah da kuma da'a ga manzo wajibi ne. Rashin yin da'a ga Allah da yin da'a ga manzon Allah, wannan kafirci ne. Don haka Allah ya ce to shi kuma Allah baya son kafirai. Allah ya tada mu.
Amin.
Sai Allah ya ce
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Na'am.
ذرية بعضها من بعض.
Na'am.
والله سميع عليم.
Sai Allah ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Inna Allah, haƙiƙa Allah, istafa Adam, ya zaɓi annabi Adam, ya zaɓe shi da abubuwa kamar haka. Ya zaɓe shi ya zamo annabin Allah, domin babu zaɓi a cikin zaɓin Allah kamar Allah ya aiko ka a matsayin manzo ko annabi. Wannan zaɓin Allah ne, kuma shine zaɓin Allah na ƙoli a cikin mutane. Allah ya zaɓe ka a cikin bayan Allah ya ce kai ne annabi ko kuma kai ne manzonsa, wannan shine zaɓe na ƙoli. Don haka Allah ke cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah shi yake zaɓen manzanni daga cikin mala'iku ya aiko su su kawo saƙo zuwa ga Annabi Muhammad. Haka nan ma wa minan nasi. Haka Allah yake zaɓe a cikin mutane ya aiko su manzanni. Ashe wannan zaɓi ne na Allah. To Allah ya zaɓi Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya aiko shi a matsayin annabi. Ya zaɓe shi da zama wasa shine uban kowa da kowa. Duk duniya, mutanen farko da mutanen ƙarshe da mutanen za su zo nan gaba, duka Annabi Adam shine babansu. Wannan zaɓi ne na Allah. Allah ya zaɓi Annabi Adam, ya halicce shi biyadihi, da hannunsa.
Babu wanda Allah ya halitta da hannunsa, ba uba ba uwa, sai Annabi Adam. Bayan wannan zaɓen, wa nafakha fihi, kuma shi da kansa ne busa. Duk sauran halitta Allah yana aiko mala'iki ne ya busa, to shi Annabi Adam shi da kansa ya busa mai rayuwa. Bayan wannan zaɓin, wa asjada lahu mala'ikatahu, bayan wancan zaɓin da ya mai na halittarsa da kuma busa mai rayuwa, kuma bayan halitta shi sai ya umarci mala'iku su yi mai sujuda. Duk da mala'iku na ganin su ne manya, su ne manya-manyan makusanta Allah, su ke ɗauke da al'arshin Allah, su ke tare da Allah, su Allah ya halitta da haskensa, kuma su Allah ya halitta la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk da hakan ga, saboda cikan mulki da izza ta Allah, sai Allah ya ce su haɗi suwa Annabi Adam sujuda. Wannan kissa Qur'ani ya ba mu ita a farkon wannan aya, a farkon suratul Baqara da kuma sauran surori da abin ya maimaito a cikin Alqur'ani. Wannan zaɓi ne na Allah. Allah ya zaɓi Annabi Adam, ya sanar da shi asma'a kulli shay, sunannakin wasu abubuwa waɗanda duk duniya babu wanda ya san su a wannan lokaci. Don Allah ya ɗaga darajarsa da girmansa ta ɓangaren ilimi, kuma don ya zamo darasi gare mu cewa ɗan adam yana samun girma ne ta ɓangaren ilimi. Allah ya sanar da, ya halicci wasu abubuwa, ya sanar da Annabi Adam sunannakin waɗannan ababe da amfaninsu da abin da ake da su, a lokacin da ya ɓoye wannan ilimin ga ainihin mala'ikunsa, don ya nuna girman Annabi Adam da matsayin Annabi Adam. Sai ya kira mala'iku ya ce, ku ba da labari, tun da dama kuna cewa Allah ba zai taɓa halitta ba wanda ta kai ku girma, ta kai ku matsayi, ta kai ku ilimi. To ni kuma zan nuna muku cewa zan halitta halittar da tafi ku ilimi. Amma dai ga Annabi Adam na halicce shi, kuma ga wasu ababe nan, abin da ke so ku ba da labarin menene kuma me ake da su. Malamai sun ba da labari, kuma a wurin malamai akwai saɓani daban-daban kan abin da ya shafi sunannakin wa'annan ababe. Allahu ta'ala a'lam. Wasu sun ce kayayyakin aiki ne irin kwasa, irin galma, irin sauran ababen da ake regi na ƙasa. Wasu suka ce a'a, wasu ababe na dai wanda Allah ya halitta a wannan lokacin. Sai ya sanar da Annabi Adam ilimin waɗannan ababe a lokacin da ya ɓoye wannan ilimi kuma ga mala'iku don ya jarrabe su. Sai ya ce mala'iku, ku bani labarin sunannakin waɗannan ababe da kuma aikin da ake da su. Mala'iku suka ce, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tsarki ya tabbatar maka, ai ba mu da ilmi sai abin da ka sanar da mu. Lalle kai mai ilimi ne ko mai hikima. Sai Allah ya ce ma Annabi Adam, to kai ka ba su labarin menene waɗannan ababe. Dama an ba ya ko? Allah ya sanar da shi. Sai Annabi Adam ya tashi ya fara ba da labarin, wannan shine kaza ana kaza da shi, wannan shine kaza ana kaza da shi, wannan shine kaza ana kaza da shi. Ya ba su ilimi. To Allah ya zaɓe da sanar da shi waɗannan ababen da bai taɓa sanar da kowa su ba. Bayan wannan kuma Allah ya zaɓi Annabi Adam wa askanahu aljanna, ya zama da shi a cikin aljanna. Babu wani ɗan adam wanda an raye da wanda ya mutu wanda ya taɓa shiga aljanna sai wa? Sai Annabi Adam. Domin kowane sun ka mutu ba aljanna suke ba. An gane ko? Sai dai idan mutumin kirki kake, za a jono ma ni'imomin aljanna suna samuwarka a cikin barzakhu. A lokacin da in mutumin banza kake, kafiri, maƙiyin Allah, kuma za a jono ma azabar wuta tana samuwarka a cikin kabari a zamanka na barzakhu. Amma babu wanda ya shiga aljanna sai alƙiyama ta tsayu, an yi hukunci, an rabe gida biyu, an kore 'yan aljanna, an ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Sai an ce an kora waɗanda suka ji tsoron ubangijin su gobe alƙiyama zuwa aljanna.
Anan kuma Allah ya ce wasiqal ladina kafaru.
وسيق الذين كفروا وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا.
ila jahannama zumar. Nan kuma Allah ya ce za a kora waɗanda suka kafirce ma ubangijin su zuwa wuta zumaran, jama'a jama'a. To a wannan lokaci ne za a je ɗan aljanna ya shiga aljanna, ɗan wuta ya shiga wuta. To amma shi tuni Annabi Adam Allah ya zaɓe shi da zamowa cikin gidan aljanna tun kahin ya zo wannan duniyar. Wanda a cikin ɗan Adam babu wanda Allah ya wannan gatanci. Shine wa askanahu aljanna, ya zauna da shi aljanna. Malamai sun yi saɓani, shin aljannar da Annabi Adam ya zauna irin waccan aljanna ce da Allah ya ba mu labari, ko kuma a'a, tashi aljanna ce dai kawai ta musamman da Allah ya halatta masa? Sai aka ce zance mafi ƙarfi shine ba waccan aljanna ce da ake ba mu labari. Ita wannan aljanna, komai da aka halitta babu wani ɗan adam da ya taɓa gani, kamar da manzo Allah ya ce. Duk abin da ke ciki, wani ɗan adam mutum bai taɓa linkayar abin da ke cikin aljanna ba. Tana nan ruhe. Annabi shine farkon wanda zai fara kwankwasa a buɗe aljanna. Mala'iki ma sai ya tambaye shi, kai waye? Sai ya ce ni ne Muhammad. Sai ya ce to Muhammad ɗin nan ne aka umarci ni cewa kada in buɗe ma kowa wannan aljanna sai ya zo, shine farko wanda zan fara buɗe ma. A wannan lokaci muna tare da shi, Allah ya sanya mu tare da shi. To Annabi Adam ya zauna aljanna irin tashi aljanna wadda Allah ya masa da ni'imominta da ke cikinta. An gane ko? Wannan zaɓin Allah ne. Thumma ahbatahu minha, sannan sai Allah ya fitar da shi daga cikin wannan aljannat. Lima lahu fi dhalika min al-hikma, saboda hikimar da Allah ya gani. Abin da ya faruwa na kaddartar saba ma abin da suka saba ma na Allah da shi da Hawwa, wannan kaddara Allah ce. Kuma hikima a cikin wannan al'amari. Don ku zo duniya ku bauta ma Allah, Allah ya sake mai ku wannan makomar. An gane ko? To Allah ya wa Annabi Adam wannan shine zaɓen da Allah ya wa Annabi Adam. Sai Allah ya ce inna Allah astafa Adam. Allah ya zaɓi Annabi Adam da wayannan ababe da muka baku labari. Wa ala Ibrahima, haka nan ma Allah ya zaɓi ‘ya'yan gidan Annabi Ibrahim. Domin galibin ‘ya'yan gidan Annabi Ibrahim dukkaninsu annabawan Allah ne. Akwai Annabi Ismail, akwai Annabi Ishaqa, akwai Annabi Yaqubu, akwai Annabi Yusuf, duk dangin Annabi Ibrahim ne. Kai har ma cikomakon annabawa, ƙarshen manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana cikin ali Ibrahim. Saboda ai nasabar Annabi Muhammad tana tukewa zuwa ga Annabi Ismail. Shi ko Annabi Ismail ɗan waye? Ɗan Annabi Ibrahim ne. Idan ka ɗauko nasabar Annabi Muhammad, wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, to za a tuƙe nasabarsa zuwa ga Annabi Ismail. Shi ko Annabi Ismail ɗa ne ga Annabi Ibrahim. An gane ko? To Allah ya zaɓi zuriyar ‘ya'yan gidan Annabi Ibrahim, zaɓe na annabta, zaɓe na manzanci. Allah ya aiko su su zama manzanni mahiyawansu. Kaga babu zaɓen da ya kai ga Allah ya sanya ka manzo ko annabi, kamar yadda muka ambata baya. To Allah ya zaɓi ‘ya'yan gidan Ibrahim da wannan. Sai Allah ya ce wa ala Imrana. Haka nan ma Allah ya zaɓi ‘ya'yan gidan Imrana. An gane ko? Waye Imrana? Shine baban Nana Maryam. Nana Maryam uwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi Imrana mutumin kirki ne. Allah ya ba shi ‘ya'ya mutanen kirki. Domin ya ba shi mace da ta aihi Maryam, Maryam kuma ta aihi Annabi Isa, annabin Allah. Kuma ya ba shi mace da ta armi Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Domin yayar uwar annabi, uwar Maryam, yayarta ita ce mata ga Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. An gane ko? Annabi Zakariya annabin Allah ne. Kuma wannan matar ta haifar mai da annabin Allah. Waye? Shine Annabi Yahya. An gane ko? Kun ga Su ma Allah ya zaɓe su, ya ba su annabta, domin ga 'ya'yansa mutanen kirki, ga 'ya'yansa a cikinsu akwai annabawa, domin jikokinsa annabawa ne. Annabi Isa annabin Allah ne, Annabi Yahya shi ma annabin Allah ne, kuma ɗiyansa suna auren annabawan Allah. Kuma ga Nana Maryam, wasu na ganin ma ita ma kanta siddiƙa ce ko ba annabta ya ce. Wasu na ganin inda Allah bai aiko annabi mace, to da ta zama ita ma ba annabiya ce. An gane ko? To amma dai ƙauli mafi rinjaye shine siddiƙiya ce, ma'ana mace kirki ce. Allah ya zaɓi ‘ya'yan wa'annan gidaje alal alamina akan talikan lokacinsu, ko kuma akan talikai gaba ɗaya. Domin in aka ce akan talikai gaba ɗaya, kaga saboda shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk a cikin wannan zuriya babu wani ɗa da ya kai darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kuma yana cikin zuriyar nan da Allah tabaraka ta'ala yake ba mu labari. Allah ya zaɓe su alal alamina akan talikan duniya gaba ɗaya. Allah ya zaɓe su akan talikai halittar duniya gaba ɗaya, tun na farko da na ƙarshe. Babu wasu mutane da suka kai darajar su da ƙimar su a wurin Allah tabaraka ta'ala. Sai Allah ya ce zurriyatan ba'daha min ba'd. Wayannan mutane da muka ambato muku zurriya ce ba'daha min ba'd, sashe daga sashe. Wato duka suna da alaƙa da juna. Daga wannan za a gane cewa gaba ɗaya kenan annabawan Allah mafi yawan su sun fito ne daga gida guda. Wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne game da ainihin zantattukan ku da maganganunku, kuma alimun masani ne dangane da ayyukan da kuke aikatawa. Mala yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari cewa ikhtara hadhihi albuyut, Allah ya zaɓi wa'annan gidaje da muka ambata. Gidan Annabi Adam, gidan Annabi Nuhu, gidan Annabi Ibrahim, gidan ainihin Imrana. Allah ya zaɓi wa'annan gidaje ala sa'iri ahlil ardi, akan sauran mutanen da ke bayan ƙasa. Fastafa Adam alaihi salam, ya zaɓi Adam da wa'ancan ababai da muka baku labari. Wastafa Nuhan, ya zaɓi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa ja'alahu, ya sanya shi awwala rasulin, farkon manzo. Shine farkon manzo wanda Allah ya fara aikowa ila ahlil ardi, zuwa ga mutanen ƙasa. Annabi Adam annabin Allah ne, ba manzo ba ne. Shi lokacinsa ba a shirka. Kana nasu ummatan wahida. A wancan lokaci al'umma suna akan addini ɗaya, Allah kawai ake bauta. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirina. Lokacin da shirka ta fara bayyana, sai Allah ya aiko annabawa da manzanni. Farkon wanda aka fara aikowa shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Yayi da'awa, ya kirayi mutane zuwa ga bauta ma Allah shi kadai tsawon shekara 50,000, tsawon shekara 950 yana kiran bayan Allah zuwa ga bauta ma Allah shi kadai. Shi ma Allah ya zaɓe shi da tsawon rayuwa. A lokacin da mutane suka fara bautar wani Allah, wa ashraku fi dinillahi, suka fara shirka a cikin addinin Allah, suna hada Allah da wani, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da Allah tabaraka ta'ala bai saukar da dalili akan sa ba. Wantaqama lahu lima qalat muddatahu bayna dhahrani qaumihi. Bayan ya ɗauki tsawon lokaci yana da'awa, sai Allah ya kama al'ummarsa da laihin da suka aikata, saboda ya yi shekaru cikin su yana kiransu zuwa ga bautar Allah. Yad'uhum ila Allah, yana kiransu zuwa ga bautar Allah. Annabi Nuhu lailan wa naharan wa sirran wa jiharan, ya kira su da daddare, ya kira su da rana, ya kira su bayyane, ya kira su koyi. Haka Allah ya ce ko wa inni da'awtuhum.
قال إني دعوتهم جهارا.
Qala inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Yace na kiraye mutane na, inni da'awtu qaumi laylan, na kiraye mutane na da daddare, wa naharan, kuma na kiraye su da ainihin rana. Wanda ya kamata a zoma da daddare a kiraye shi, a yi dubaru, a tuntuɓe shi, a gitta mai maganar Allah, a gwada mai Allah kaɗai ya kamata a bauta ma, na yi. Wanda kuma ya kamata a kira da rana, shi ma na kira da rana. Wa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, na bayyana, na asirta, duka dai falam yazidhum du'a'i illa firara. Kirana da da'awata babu abin ta ƙara musu, ya Allah, illa kawai gudu daga gaskiya. Kullum ni kiraye su. Wa inni kullama da'awtuhum, ni duk lokacin da na kiraye su, litaghfira lahum, dan gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, za su sanya horatan su a cikin kunnuwansu, wai kinaya akan cewa ba ma sauraron ma duk abin da kake faɗa. Kai, babu irin tasko da wulakanci da wannan bawan Allah bai gani ba. Har wasu malamai na cewa kiran shi Nuhu ba shi ne asalin sunansa ba, amma saboda buge shi da ake yi, a lakkaɗe shi, a ɗauke shi, a jewa shi bola, ana tunanin ya mutu, sai Allah sai ya zama to kuma shina shida, yana niyaha, shina ainihin wata shida. Sai Allah ya ce, ya Nuhu, ya kai mai shida, ya kai mai numfashi, tashi, aikin bai kare ba, yi haƙuri. Don haka ya kira su dare da rana, babu abin da kiran nashi ya ƙara musu illa gudu daga gaskiya. Fada'a alaihim, don haka sai ya musu addu'a, muguyar addu'a. A lokacin da abin ya kai inda ya kai, annabin Allah ya fi kowa tausan al'ummarsa, amma annabi Nuhu da abin ya kai inda ya kai, shi da kansa ne ya roƙi azabar Allah ta sauka a kansu. Fa aghraqahum Allah, sai Allah ya nutsar da su a cikin ruwa, domin ya kirayi ruwan sama da ruwan ƙasa su game gaba ɗaya don a halaka duniya. A lokacin da babu wanda ya tsira sai wanda ya bi annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Hatta da 'ya'yansa da matansa Allah ya halakar da su dan ba su bi Allah ba. Saboda haka ga Allah ya zaɓi wannan annabin Allah. Wastafa ala Ibrahim, ya zaɓi 'ya'yan gidan annabi Ibrahim. Wa minhum sayyidul bashar. Malai ce daga cikin su akwai shugaban halitta, shine annabi Muhammad. Wa khatimal anbiya'i, kuma shine cikamakon annabawa alal itlaq, Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Wa ali Imrana, ya zaɓi 'ya'yan gidan annabi ainihin Imrana, bawan Allah. Wal maradu bi Imrana, malai ce abin da ake ne da Imrana nan ga ana ne huwa walidu Maryam, shine baban na Maryam bintu Imran, dan Imran, ummu Isa alaihi salam, uwar Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya zaɓi wannan bayan Allah, ya ba su annabta, ya ba su matsayi a wannan duniyar. Kuma a ƙarshe sun yi godiya ga Allah tabaraka ta'ala akan zaɓen da Allah ya musu. Abinda Allah ke so kenan daga bawa. To Allah ya mana wannan shimfiɗa ce don ya ba mu labarin wata kissa mai ban mamaki, kuma wadda za ta ƙara mana imani, ta ƙara gwada mana abin da Allah ya riga ya tsara shi ke tabbata. Kuma shi Allah yana tsara abinsa ne mataki-mataki. Sai Allah yake ba mu labari.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
To sai Allah ya shiga cikin bamu wannan ainihin kissa cewa id qalat imra'atu Imrana, yayin da matar Imrana, wace ce matar Imrana? Ana kiranta Hannatu bintu Faqazun. Hannatu shine sunan uwan na Maryam kenan, kuma shine sunan matar Imrana. Wani Imrana? Wancan da Allah ya bamu labari cewa ya zaɓe shi daga cikin al'umma. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Imrana wa ala Ibrahim alal alamin. To wannan dai Imrana din. Yayin da matar Imrana ta ce, ita ce Hannatu, rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran, ya ubangiji, Ni na yi maka bakance, na yi maka alkawali. Annazru shine bakance, alkawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗan adam bawa ya yi ma Allah alkawali, ba Allah ya cilasta masa ba, ba wanda ya cilasta masa, sai ya yi ma Allah wani alkawali, ko na ibada ko abin da ya kama da shi, cewa ya Allah, in ka yi min kaza, na yi alkawalin zan yi kaza. Asalin bakance ba wajibi ne ba ka yi makanka bakance ko kuma ka ɗora makanka wannan aikin, amma a lokacin da ka ɗora makanka wannan aiki, to kuma Allah ya wajabta maka shi. Don haka ga mutanen kirki suna yi Allah bakance, suna yi ma Allah alwashi cewa ya Allah, matata tana da ciki, idan ta haihu lami lahiya ba matsala, Allah na yi alƙawarin zai maka azumin kwana 3. To da faɗin wannan, idan Allah ya karci mataka ta haihu lami lahiya, to wajibi ne kai wa Allah wannan azumin. Kai balma inda za ka bar gidan duniya ka mutu, to sai iyalanka sun yi maka wannan azumin. An gane ko? Amma abin mamaki kuma, in kan mutu cikin watan Ramadan na kammala azumin Ramadan, ba a cika ma abin da ya riƙe. Bakin abin da kai Allah bai karɓa, abin da ya gaba Allah bai kai rayuwar ka ba. An gane ko? Amma in kai wa Allah bakance, ko da baka cika ba, sai iyalanka sun cika wannan bakancen. To ita wannan boyar Allah ta yi ma Allah alƙawalin abin da ke cikin cikinta. Malamai suka ce dalilin saukar wannan aya shine ita wannan boyar Allah Hannatu ta ɗauki shekaru masu yawa ba taɓa haihuwa ba. Bakarariya ce, kuma ta yanke ƙauna ma daga samun ‘ya'ya. Amma wata rana tana cikin daji, sai ta linƙayi wani tsuntsu ya ƙyanƙyashe ɗiya a cikin icce, kuma yana zagaye, yana zuwa yana samun abinci, yana kama wa'annan ‘ya'yan. Sai ya je ya zagaya, ya zagaya, ya samu abinci, sai ya cije ke daga baki, sai ya kama ‘ya'yan shi, tana kallon sa. Wannan sai abin ya ainihin daɗaɗa mata rayuwa. Daga wannan taddi tana sha'awa, ina da ma ita ma a ce Allah ya bata ‘ya'ya. Ni kan inda Allah zai bani ‘ya'ya, to lalle ko za a yi mamaki. Wannan yasa ta yi sha'awar ‘ya'ya, Allah ya bata ‘ya'ya, bayan kuma ta kai shekarun da ta kusa yanke ƙauna daga haihuwa. To amma su bayan Allah, duk abin da ya same su na buƙata suna komawa wurin Allah, kuma ba sa yanke ƙauna daga samun rahamar Allah, kuma sun tabbatar da babu abin da ke buwayar Allah. Kuma in za su roƙi Allah, za su roƙi Allah tare da yaƙini. Wani malami yake cewa mafi yawan matsalolin roƙonmu da muke wa Allah, yaƙini a ba mu da. Sai mu roƙi Allah amma muna shakku. Wani ma saboda lalaci zai ce kai, ni na ta yi ma an kime, ina ganin ma an ƙare da ni ma gaba ɗaya. Akwai wani mutum yana da buƙata, ya zo wuri na ce don Allah in bashi lafuzza ko addu'o'i da zai dinga yi don ya roƙi Allah halin da ke ciki. Na ce je ka yi kaza da kaza da kaza da kaza, kuma ka tashi lokaci kaza. Ya je ya tai, ya yi tai, wallahi ya ɗauki lokaci na yi. Ya zai ce min kai, ni wallahi malam na ta abubuwan da ka ci. Ya ce ka daure, kai haƙuri, kai tai. Allah ya sanya maka jarrabawa kuma ya sanya mata lokaci, amma ka roƙi Allah, kai haƙuri, kai tai. Ya ce ya yi tai, kai a ƙarshe ma tana ta ce min kai, ni wallahi mallam ma yanzu kwanciya na kai, na dai gaji wallahi saboda ba abin nan. A ce ya yi kusa ga ijaba. Gaugawa ce wadda ba a so ɗan adam ya ita ce yi. Ya ce ka ji tsoron Allah, kar ka yi hankuri ka ce ka bari, ka ɗauki wannan ibada ce kake yi, kuma ka yi abin nan da ya ƙi ni, Allah zai karɓi abin da kake roƙo gare shi. Ya daure kuma ya ci gaba da yi. To na sha na ma sha Allah, Allah ya karɓa. Don haka ga mu muna yi, na farko dai muna sa shakku, na biyu kuma muna da gaugawa, mu dai yanzu yanzu a karɓa a ba mu kaya kaya a ba mu. Alhali kuma wannan jinkirin da Allah yake maka alkhairi ne gare ka. To su annabawan Allah Mutanen kirki suna roƙon Allah tare da yaƙini. An gane ko? Duk abin da Allah ya faɗa, wallahi sun yadda, suna da yaƙini haka al'amarin yake. Akwai wani babban malami da yake ba wata kissa, ya ce akwai wani magabaci daga cikin magabata, yana amsa albashi duk wata, kuma yana da 'ya'ya, yana da mata, amma duk lokacin da ya amso wannan albashin sai ya rabe wannan albashin sadaka. ‘Ya'yansa na kallo, matansa na kallo, sai ya ce a kai mawa ne, a kai mawa ne, a kai mawa ne, a kai mawa ne, a kai mawa ne. A gaban sai ya rabe duk abin da ya samu na albashi. Amma kuma sai su gobe in ya tashi, iyaye sun ce a kawo kuɗin wani, kuma sai ya ba su. In an ce kawo shinkafa, sai ya ba su. In an ce kawo kuɗin wani, sai ya ba su. Kuma sun san ba bai da sana'a komai illa aikin da yake ana mai albashi. Sun ɗauki dogon lokaci suna mamaki dangane da wannan. Baba ya amsa albashi ya rabe, amma kuma ya an ce kawo kuɗin wani, kuma ya kawo kuɗin wani. Ya an ce kawo kuɗin lalura, kuma sai ya fara kuɗin lalura. Suka tattara suka je inda baba, suna tambayar wai wani aiki yake ko kuma menene sirrin al'amari. Suka ce, "Baba, mun ganin lokacin da ka amsa albashi za ka rabe albashin nan ka yi kyauta da shi, amma kuma sai mu ga bukatunka duk lokacin da aka nema kuma za ka bayar. Ina kake samun kuɗi?" Sai ce wallahi shi ma bai sani ba. Ya ce wallahi duk lokacin da ni amshi albashi ni rabe ni sadaka, to duk lokacin da ni tashi ni ɗaga hilo na sai in ga kuɗin nan sun sake dawo mini, su ne nake baku. Saboda Allah ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin fa huwa yukhlifu. Babu abin da zaka ciyar na sadaka face sai Allah ya mai san maka abinka. Ni ko na yadda da Allah na mai san min. Suka ce to mu ma za mu yi haka. Haka aka yi albashi, sun ma suka amma albashi, sai suka yi sadaka nasu albashi. Suka zo suka kwanta. A jima a jima sai daga hido bai ga komai ba. Suka yi haka so adadi. Suka ce, "Kai baba, wallahi mu mun yi abin da kake yi amma kun ba mu gani ba." Sai ce, "To abin da yasa ba ku yi da yaƙini ba, kun yi ne kawai don ku gwada ku gani kawai. Ni ko ina wannan da yaƙini, Allah ya san abin da a cikin zuciyata, bisa ga yaƙini na yadda Allah zai mai kasan min, don haka nake kuma Allah na mai kasan min." Ashe kenan ana son yaƙini a cikin al'amari. In za ka yi addu'a, ka yi addu'a kuma ka yi yaƙini cewa Allah ya karɓa. Kar ka yi gaugawa, kar ka yi shakku a cikin addu'arka. Don haka wannan bai Allah sai ta roƙi Allah, ta ce, "Ya Allah, ka bani yaya, ina da sha'awa," saboda abin da ta gani na wannan tsuntsun. Ta roƙi Allah ya bata yaya kuma Allah ya karɓa. Nan da ta zo mijinta ya take ta, kuma Allah ya sa ta ɗauki ciki. A kwana a tashi sai ta ga cewa lallai tana da ciki. Ta ce, "To ya Allah, wannan cikin da ka bani, na yi maka alwashi, ma fi batni, duk abin da ke cikin ciki na, muharraran, ai akhlastuhu laka, zan keɓance shi kawai saboda hidima ga addininka." Muharraran daga harara yuharriru tahrir, shine yanta abu. Ya Allah, na ‘yantar da shi zuwa gare ka saboda kawai ya riƙa hidima ga Baitul Maqdis. Duk abin da na haifa shine inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Allah, ka karɓa mini wannan guri nawa da wannan fata da nake yi, Allah ya bani ƴaƴa, kuma Allah ka bani ikon ‘yantar da su zuwa ga hidima zuwa ga addininka. Innaka antas samiul alim, lalle kai mai ji ne kuma masani ne. Don haka ga ta yi ma Allah alwashi, ta yi ma Allah alƙawari, in Allah ya haihi abin da ke cikin cikinta za ta ba Allah shi. A lokacin da ba ta san komai daga haihuwa ba, amma dai ta yi wa Allah alƙawari don ba ta san abin da ke cikin cikinta ba, ɗa ne namiji ko mace, amma dai ta ce ko menene za ta bayar da shi hidima, ya riƙa yi ma Allah hidima a ɗakinsa na Baitul Maqdis wanda ke Falasɗin. Haka ta wa Allah alƙawari. Ta roƙi Allah, Allah ya bata, kuma ta yi ma Allah alƙawarin abin da ke cikin cikinta.
Falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Allah ya ce falamma wada'atha, lokacin da ta haiha abin da ke cikin cikinta, sai ta haihi ɗiya mace. Ta duba ta ga abin da ta samu ɗiya mace ce, sannan kuma tana kallon alƙawalin da ta wa Allah, aiki ne wanda ya fi dacewa da ɗa namiji, hidiman masallaci da wanke masallaci da sharan masallaci, a gyara a yami a yami, wannan wata hidima ce wadda ta fi dacewa da namiji ko? To shine samun ɗiya namiji da ta yi, ɗiya mace da ta yi, ƙala ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, ya Ubangiji, na haihi abin da ke cikin ciki na, amma kuma na haihe ta a matsayin ɗiya mace. Tare da cewa ba tana ba Allah labari ne ba, domin Allah ya fita sanin abin da ke cikin cikin, amma tana faɗi ne a matsayin tana nadama ga hitawa Allah alƙawari za ta ba da ɗanta don ya zama mai hidima ga masallaci, amma kuma cikin ƙaddarar Allah, Allah ya sa ta haihi ɗiya mace. Wallahu a'lamu bima wada'at, Allah shine mafi sani dangane da abin da ta haifa. Allah ya fi kowa san abin da ta haifa, amma kuma ga tana ba Allah labari, ya Allah, na haihi abin haihuwa ta ya zama ainihin ɗiya mace. Walaysa dhakaru kal unsa, alhali kuma namiji bai zama kawan mace ba, fil quwwati wal jildi fil ibada. Namiji ba kamar mace ne ba a wajen ƙarfi da fata da wajen jajircewa wajen bautar Allah da ayyuka, wa hidmatul masjid al-aqsa, kuma ba za ta zama ɗaya da namiji ba a wajen hidima ga masallacin Allah mai al'umma. Amma da duk da wannan, wa inni sammaituha Maryam, ya Allah, ni na ambace ta, na sa mata suna Maryam, sunanta Maryam. Ita a abinta kuma ta samu ɗiyarta suna Maryam, ita Hannatu. Bala ce fihi dalalatun ala jawab tasmiyati yawm al-wulada. Kenan wannan yana nuna mana dalili ne wanda ke tabbatar da halaccin sanya ma ɗa suna ran da aka haife shi. An gane ko? Duk da yake shari'ar to suka wuce gabanin mu ce, ba ta mu ce ba, amma dai wannan labari da ake bamu a cikin Qur'ani, wannan yana nuna mana halacci na sanya ma ɗa suna a lokacin da aka haife shi, kama huwa zahiru, kama wanda yake shine bayyane a cikin siyakin wannan aya, li'annahu shar'u man qablana ko, saboda shari'a ce ta suka wuce gabanin mu. Amma kuma wa qad haka muqarraran, an hakaito wannan magana tana tabbaci a cikin shari'ar musulunci. Wa bidhalika sabatat sunna, da wannan ne kuma sunna ta tabbatar da idan ka haihi ɗa, ran da ka haihe kana da dama ka sa masa suna. An gane ko? Saboda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haisu qala, lokacin da manzon Allah ya ce wulida li laylata waladun, an haihuwa min ɗa a cikin dare. Safiya ta waye, tashi gaban sahabbai yana ba su labari, ya ce a cikin daren jiya an haihuwa min ɗa, wa sammaituhu bismi abi Ibrahim, na ambace da sunan babana Ibrahim, domin annabi Ibrahim baba ne ga annabi Muhammad, don kakanka babanka ne. An gane ko? Na sanya min sunan babana Ibrahim, yana nufin wancan Ibrahim kenan. Kenan lokacin da aka haihi annabi Ibrahim, lokacin da aka haihi Ibrahim dan annabi Muhammad, a daren da aka haihe shi manzon Allah sai ya tawa yake ba sahabbai labari, kuma ya ce ya sa sunansa Ibrahim. Malaka kenan da waccan aya da wannan hadisi Suna nuna mana halaccin sanya ma ɗa suna lokacin da aka haife shi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari Muslim suka rawaito shi. Wa kadhalika sabata fihi ma anna Anas ibn Malik, ya tabbata cewa Anas dan Malik zahaba bi akhihi, ya tafi ɗan uwansa, hina wullat ummuhu, lokacin da wasu ta haife shi, wato kanansa kenan. Lokacin da Inas ta haife shi, ya ɗauke shi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kai shi inda manzon Allah. Galibin sahabbai, duk mutumin da ya haihu to zai sa a ɗauki ɗansa a kai manzon Allah don ya mai addu'a, ya samu albarkar addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da ya tabbata a hadisi da dama. An gane ko? Yace lokacin da aka haiƙane na, inna ta umarce ni da in ɗauke shi in kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hannakahu, sai manzon Allah ya tauna da bino da bakinsa mai albarka, ya haɗe da yawunsu masu albarka, ya sanya ma wannan yaron. Wa sammahu Abdullahi, kuma sai ya ce sunan wannan yaro Abdullahi. Ya ce shi ma wannan na tabbatar da cewa kenan daidai ne mutum ya sa ma ɗansa suna a lokacin da ya haife shi. Duk da akwai wasu hadisai kuma da suke nuna cewa wato ana sanya ma ɗa suna ne a lokacin da ya cika kwana 7 da haihuwa. To malamai suka ce wannan bai ci karo ba. Suka ce duk mutumin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin haihida, babu laifi ya ambaci sunansa a lokacin da ya haife shi. A ran kwana 7 kuma aka yanke masa dabba, kuma a ambaci wannan sunan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana. Malam ya yi dogon bayani ƙarƙashin wannan ƙa'ida, amma dai a ƙarshe ya fitar da abin da yake rajihi shine mutum ya sa ma ɗansa suna lokacin da ya haife shi. Ya halatta ka tanade shi a lokacin da take da ciki kafin ka haife shi. Idan Allah ya ƙaddarci ɗana mahata ta haihu aka samu ɗa namiji, sunansa kaza. In an samu ɗa ɗiya mace, sunanta kaza. Daga lokacin da ya zo gidan duniya, shi kenan sai ka sami suna. An gane ko? To ta yi wannan, ta ce wa inni sammaituha Maryam, na ambaci wannan yaron na samu sunanta Maryam. Kuma alƙawalin da ne wa Ubangiji yana nan, na sanya ta zama mai hidima ga masallacin Allah mai alfarma. Wa inni u'idhuha bika, ta kuma sake cewa lalle ya Allah, ni ina neman tsari gare ka akan wannan ya da ka bani, wa zurriyataha, kuma ina neman tsari ga 'ya'yanta gare ka, mina shaytanir rajim, daga shaytan jifaffe. Ku ji wannan fa, da haihuwar ta ake neman mata tsari, ake neman mata kariya daga sharrin shaidan, kuma ake neman ma 'ya'yanta da za ta haihuwa nan gaba kariya daga sharrin shaidan. Abinda zai nuna maka magabata suna jin tsoron sharrin shaidan. Abinda yake nuna maka kuma su mutanen kirki, abinda a gabansu idan sun haihi 'ya'ya shine tarbiyya da kuma ɗora su akan turbawar ta dace. Shi ne sa Usman bin Fodio yake cewa tun lokacin da zaka nemi aure, to ka kaddara zaka nemi aure da niyyar samun ma 'ya'yanka iyaye na gari don su tashi cikin tarbiyya ta gari, domin ka samu cika faɗin Allah ta'ala da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Na'am, wa quduha an-nas.
وقودها الناس والحجارة. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, ku anfusakum, ku kare kawunan ku, wa ahlikum, da kawunan iyalanku, naran, daga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, wanda yake wannan wuta abin da ke hura ta shine duwatsu da mutane. To bayan za a iya kare iyalanka daga wuta, ka kare kanka daga wuta, sai ka tarbiyyantar da 'ya'yanka tarbiyya ta addini. Magabata, wannan ɓoye Allah ta haihi wannan ɗiya, daga yanzu take neman tsari, take addu'a Allah ya kare ta daga shiɗan, kuma ya kare 'ya'yanta daga sharrin shiɗan. An gane ko? Shine sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu tun daga lokacin da zaka taka iyalanka, Addu'ar da zaka yi tana kunshe da neman tsari daga sharrin shaitan, don a nuna ma sharrin shaitan wato abin gudu ne. Tace ai awwastuha, malace awwastuha billahi, tana gaya ma Allah cewa na nemi tsarin Allah ga wannan yaran, wannan yariyar, min sharri shaytan, daga sharrin shaitan. Wa awwaftu dhurriyyataha, kuma na nemi kariyar Allah akan zuriyarta. Wa huwa waladaha, shine ɗanta Isa alaihi salatu wassalam. Kinan shi Annabi Isa tun bai zo gidan duniya, tun ma ba a fara talitta ta ba, aka yi mai addu'a in ya zo duniya Allah ya kare shi daga shaitan. Saboda haka shaitan bai gama shiga gare shi ba. Fastajaba Allahu laha, sai Allah ya karɓi wannan addu'ar tata. Kama qala Abdurrazzaq, kamar yadda Abdurrazzaq ya rawaito hadisi daga Abi Huraira cewa manzon Allah ya ce ma min mauludin, babu wani abin haihuwa, yuladu, da ake haihuwa, illa masahu shaitan, face zakkuwa ta duniya sai shaitan ya taɓe shi. Duk wanda aka haifa sai shaitan ya taɓe shi, hina yuladu, lokacin da aka haife shi. Fa yastahilla sarihan, don haka zai faɗo yana mai ƙwallowa. Malamai suka ce wannan ƙwallowa ita ce dahar da shaitan zai masa. Illa iyahu, illa Maryama wa ibnaha. Suka ce sai Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Thumma yaqulu Abu Huraira, sannan Abu Huraira ya ce iqra'u in shi'tum, ku karanta wannan aya in kuna so ku gane wannan, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Suka ce saboda ta san shaitan yana taɓin ɗan adam in ya zo duniya, don haka take neman tsari Allah ya kare nata ‘'ya'ya daga shaitan. To kuma ga Annabi ya ce babu wani abin haihuwa da za a haihuwa duniya face sai shaitan ya taɓe shi, ya shahe shi lokacin zakkosa duniya. Shi ke sa wai yayi wannan ƙarat, sai a ce ai ya koka ko. Haka nan ma a Abi Hurairah ya saka rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi ya ce ma min mauludin, babu wani abin haihuwa, illa wa qad asarahu shaytanu asratan aw asrataini, babu wani abin da za a haihuwa face sai shaitan ya dahe shi, ya danna shi dannawa ɗaya ko sau biyu. Idan ka zo gidan duniya sai shaitan ya dahe ka, an gane ko? Dannawa ɗaya ko dannawa biyu. Illa Isa Ibnu Maryam wa Maryam, sai Isa ɗan Maryam da innarsa Maryam, su kaɗai ne shaitan bai samu ikon taɓa su ba. Summa qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzon Allah yake ba su labari sai ya karanta wannan aya, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sai ya karanta wannan aya. A taƙaice ana nuna mana cewa ta yi wannan addu'a ce saboda ta samu kariya ga 'ya'yanta da kuma abin da 'ya'yan ya samu na zuriya daga shaidan, Allah ya kare su daga shaidan. To kuma Allah ya karɓi addu'arta, don Allah ya kare Maryam daga shaidan, kuma Allah ya kare ɗan Maryam daga shaidan, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce mi?
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Na'am.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Na'am.
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Na'am.
قالت هو من عند الله.
Na'am.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Ta yi addu'a cewa ya Allah ka kare ta, ka kare zuriyarta daga shaidan.
Sai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha, sai ubangijinta ya karɓe ta, ma'ana ya karɓi abin da ta yi, ko ya karɓi wannan ƴaƴan da tabba Allah, bi qabulin hasanin, da karɓa mai kyau, mafi kyawun karɓa. Suka ce qabulin hasanin shine Allah ya saka ta a hannun mutanen kirki, ya saka ta a hannun Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Shine fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, Allah ya karɓa kuma karɓa mai kyau. Don mi? Saboda Allah ya saka hannun Maryam, ya saka Maryam a hannun annabin Allah, Annabi Zakariya. Ta yaya Allah ya saka Maryam a hannun Zakariya? Lokacin da aka haihi Maryam, gata ta zo, lokaci ya yi kuma wanda za ta samu mai tarbiyya, mai ilmantar da ita, mai sanar da ita rayuwa da ainihin tarbiyya. Don haka sai aka ta muhawara, kowa sai ya ce shine zai karɓi renonta, kowa zai taso ya ce shine zai karɓi renonta, tunda yar dangi ce ko. To sai Allah ya ce ba haka za a yi ba, a je a yi ƙuri'a. Ƙuri'a ce za a yi, Allah zai bayyana muku wanda ya yarda ya karɓi renon Maryam alaihi salatu wassalam. Don haka sai ya ce a je kowa a haɗu, duk wanda ke ja, duk wanda ke gani shi ya kamata a ba, ya zo a haɗu, kowa ya shehu alƙalaminsa a cikin teku. Duk wanda Allah ya yadda ya ɗauki nauyin Maryam, to alƙalaminsa ne zai taso, na kowa zai nuce, shi kan nahi zai taso. Wannan shine jarraba da za a yi, shine ainihin ƙuri'a da za a yi, shine zaɓe da za a yi, intikhab. Don haka aka je aka haɗu a bakin teku, kowa da alƙalaminsa, kowa na so a ce shine zai ɗauki nauyin Maryam, shine zai rene ta, shine zai kula da ita. Ita ko Maryam ‘yar gatan Allah ce, domin kan kuma ta an yi alwashinta ga Allah kuma an riga an ba Allah ita. To shi ko Allah zai nashi aiki, domin zai saka ta, tunda Allah ya karɓa kuma karɓa mai kyau. To kun ga daga nan za mu gane irin karɓawar da Allah ya yi. Don haka an je ana ƙuri'a, alƙalamin kowa sai ya nuce, illa alƙalamin Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Kuma shi ko Annabi Zakariya yana dangantaka, domin yana ainihin auren gwaggwat ita wannan buyar Allah, domin da Hannatu da Ashba'u matar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam wasu ɗaya ubansu ɗaya, ya da ƙauna ɗaya. Kuma kenan Annabi Zakariya yana da ma alaƙa da zai ɗauki nauyin Maryam. An gane ko? Don haka sai Allah tabaraka ta'ala ya saka ta a hannun Annabi Zakariya. Don haka kowa sallama cewa Annabi Zakariya ne Allah ya yi dai ɗauki nauyinta. Wa ambataha nabatan hasana, suka ce nabatan hasanan shine sai Allah ya bubbugar da ita bubbuga mai kyau, ma'ana Allah tabaraka ta'ala ya kyautata halittarta da ɗabi'unta da halayenta da tarbiyyarta, shine wa ambataha nabatan hasana. Haka malamai suka fassara cewa ambataha nabatan hasana shine Allah ya kyautata halittarta, ba wanda zai ganta ya rena ta ko ya rena halittarta. Allah ya kyautata halittarta, kuma Allah ya kyautata ɗabi'unta da halayenta, kuma ana ganin ita siddiƙa ce, kai kusa ga Allah ce. To babu ai abin da ya kai nabatan hasana kamar wannan. Don haka ga wa ambataha nabatan hasana, Allah tabaraka wa ta'ala ya bubbugar da ita bubbugowa mai kyau, kyakkyawar rayuwa da Allah ya bata, da ɗabi'u masu kyau, da kyawun halitta da Allah ya bata. Wa kaffalaha Zakariya, sai Allah ya ba mu labari cewa Annabi Zakariya shi ya ɗauki renonta, shi ya kula da ita. Don haka shi ko Zakariya da aka bashi renon wannan boyar Allah, ganin matsayinta da girmanta a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, cewa ya ce wadda aka yanta ta zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ashe kenan akwai buƙatar ya karrama ta, ya girmama ta. Don haka sai ya ɗauke ta ya kai ta mihrab, a wani wuri inda yake ganawa da Ubangiji. Mutanen kirki suna da wuraren da suka keɓance don gana da Ubangiji, don yawan ƙiyamun laili, don yawan karatun Ƙur'ani.
Dan yawan ganawa da Ubangiji. Annabi Zakariya yana da irin wannan wurin. An ce saman bene ne, ya keɓance wannan wurin, sai ya kai ta wannan wurin ya aji. Abin ka ɗan adam, idan ka ɗan adam kana ainihin abin nan nashi, kana shauƙi ne, kana kulawa da shi, akwai buƙatar kowane lokaci ka riƙa zagayensa, kana tambayar su buƙatunsa, ko ba ka ba? Idan an ƙara abinci, zai ɗauki abinci ya zo ya kai mata a matsayinta na wadda aka ce ya kula da ita. To amma abin mamaki, sai wata karama ta bayyana ga wannan boyar Allah. Domin an ce idan wani abu ya bayyana wanda ya saba ma hankali, khariqul ada, wanda ya saba ma al'ada, wanda ba mai irinsa, sai ya bayyana ga mutumin kirki wanda ba annabin Allah ba, to wannan sunansa karama. Amma idan ya bayyana ga annabin Allah, sunansa mu'jiza. Idan ko ya bayyana ga wani mutumin banza, sai ya zama tsahi ko sihiri. An gane ko? To wannan wani abu ya bayyana ga wannan boyar Allah, ita ba annabi ya ci bai, boyar Allah ce. Kenan sai a kira mi? Sai a kira karama. Shine Allah ke cewa kullama wa kafalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab. Duk lokacin da Zakariya ya shiga wannan mihrab, wannan wurin da ya keɓance ta, ya kai ta ya aji, waje da inda harizka, sai ya samu abinci a wurinta. Domin arrizqu ana nufin abinci. Duk mafi yawa idan kaji Allah ya ambaci arziki a cikin Qur'ani, yana nufin ainihin abinci yake. Wa utu bihi mutashabihan kullama ruziqu minha thamaratin ko rizqan qalu hadha alladhi rizquna min qabl.
من رزقا
Kaga duka wannan rizqun da ta zo a cikin wannan aya ana nufin abinci ake nufi. To shi ma anan duk lokacin da ya ɗauko abinci don ya kai mata, sai ya tarar da abinci a wurinta. Kuma ya tabbatar da babu wani ɗan adam da ke kai mata abinci, domin ba mai shiga wannan wurin in ba shi ba. Don haka ya tanade shi ya bata shi don girmamawa zuwa gare ta. To kuma in an tanadi abincin, kuma zai ɗauki abincin da kansa ya kai mata wannan abincin. Ya tabbatar da ba mai zuwa wannan wurin in ba shi ba, amma kuma sai ya tarar da abinci a wurinta, ya tarar da 'ya'yan itace, ya tarar da kayan marmari daban-daban. Haka Ibnu Kasir ya ce kayan marmari yake iskuwa daban-daban wanda sun ma hina shi ƙayatarwa. To kun ga wannan wani abin mamaki ne. Ƙala, sai Annabi Zakariya ya ce, ya Maryam, ya kai Maryam, anna laki hada, daga ina wannan abinci yake zo miki? Duk lokacin da na kawo abinci sai in tarar da an kawo miki abinci, daga ina wannan abinci yake zuwa? Qalat huwa min indillah, ita ce wannan abinci yana zo min ne daga Allah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, domin Allah yana azurta wanda ya so bighairi hisabin, ba tare da ainihin bincike ba. To Allah yake azurta da wannan abinci. To kun ga wannan ya ba Zakariya mamaki, domin wani abu ne wanda yake ya saba ma al'ada, a riƙa kawo maka abinci kuma ba ɗan adam yake kawo maka shi ba, Allah yake kawo maka abincin. To irin wannan shi ake kira karama. Allah ya karrama Maryam da wannan al'amari. To kuma malamai suka ce, kamar Ibn Kasir ya ce, irin wannan karama tana bayyana ga mutanen kirki, tana bayyana ga annabawan Allah. Ba ita kaɗai ba kawai abin ya sha bayyana gare ta, ya bayyana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ya kawo wani hadisi a wannan wurin, zan ba ku labarin shi a taƙaice. Wata rana manzon Allah ya shiga cikin wani hali, an jarrabe shi ga yunwa, ba abinci. Ka gane wannan duniya ba ko mace in za a jarrabe shugaban halitta Annabi Muhammad ya wayi gari ba abin da zai ci, ya ina da yunwa, ba ruwan sha, ba abinci, babu abin da zai ci, a bisa ga jarrabawa da Allah ya jarrabe shi.
sallallahu alaihi wasallam
To kai menene matsayinka? Ya za ka ce Allah ba zai jarrabe ka ba, in har Allah ya jarrabe annabawan Allah, musamman fiyayyen halitta Annabi Muhammad? An jarrabe da yunwa, ya wayi gari ba ina buƙata abinci, ba abinci. Ya zagaya inda iyalansa ya tambaye su, hal min ta'amin, ko akwai wani abinci? Suka ce wallahi babu abinci. Ya zagaya, ba inda zai je ya nemi abincin, sai ya je inda ɗiyarsa Fatima bintu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
Ya gaisa da ita, ya ce hal min ta'amin, ya ce akwai wani abinci nan mu ci, saboda na waye gari ina jin yunwa. Ta ce wallahi babu abinci.
Fidaka ummi wa abi, fansa uwata da babana, wallahi babu abinci. Kaga ita ma an jarrabe ta, diyar annabin Allah. Ya juyo ya hito ya dawo, yana fitowa sai ku yangarta ko boyarta ta kai wata 'yan masa tare da wani ɗan nama. An ce wani guntun masa ne da ɗan nama. Ta kai mata, ta ce ai ga abin da samu. Tana amsar abin, ta ce to lallai ko wannan abincin zan tsaftace shi, in gyara shi, in dafa shi, in tanade shi, in kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan zaɓi wannan abinci, zan zaɓi manzon Allah akan wannan abinci sama gare ni. Duk da wannan lokacin suna cikin buƙata su ma, da ƴaƴanta Hassan da Hussein suna cikin buƙata, amma ta ce za ta zaɓi manzon Allah akan wannan abincin. Ta je ta gyara wannan abincin, ta dafa shi, ta gyara shi duk da ƙarancinsa, ta ɗauke shi ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya manzon Allah, ai bayan tahowarka boya ta wance ta kawo min ƴar masa da ainihin abin da ɗan nama. Don haka ne gyara su, na kawo su inda kake ya manzon Allah. Manzon Allah ta mai yake ciki? Ta ce abu kaza ne da kaza, ƴan masa ce da ɗan nama. Manzon Allah ya yi addu'a, Allah ya sanya mu wannan abincin albarka. Ana buɗe wannan kwanan, wannan bahon ko wannan kwanan, sai aka tarar da ya cika da nama da abinci. Ya ci da sahabbansa suka ƙoshi, Hassan da Husaini suka ci suka ƙoshi, wannan boyar ta ci ta ƙoshi, duk wanda aka tare manzo Allah sai da ci wannan abinci ya ƙoshi, kuma wallahi kwanan nan bai rage komai ba, yana cike da wannan abincin. Sai malamai suka ce to irin wannan karama ce da Allah yawa Maryam, yawa ainihin ita wannan boyar Allah tare da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma a hadisin manzon Allah ya tambaye ta daga ina wannan take, ta ce huwa min indillah. Ashe irin waɗannan abubuwa Allah yana girmama wasu bayan Allah da wannan abin. Wani abu ya bayyana wanda ya wuce hankali ga bawan Allah mutumin kirki, to sai ya zama karama. To Allah ya karrama Maryam da wannan karama, ya aje ta, Allah ya kawo mata abinci irin wanda take buƙata. To wannan ho abin da ya bayyana ga Maryam na karamar da Allah ya wa Maryam da girmamawar da Allah ya mata, wannan shi ma nan take sai ya birge Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam. Abin ya ba sha'awa a lokacin da ya kai shekara 99, matarsa kuma ta kai shekara 90, akwai tserewar shekara 9 tsakaninsu. Kun ga ai ɗan shekara 99 ya yanke ƙauna daga haihuwa ko? Ita ma matar da ta shekara 90, kaga ita ma ta yanke ƙauna daga haihuwa. Amma da yake bayan Allah ne suna komawa wurin Allah tare da yaƙini, nan take sai Annabi Zakariya shi ma ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, saboda abin da ya bashi sha'awa na abin da ya faru ga Maryam. Kamar yadda ita ma Maryam ai da ya samunta innata, ita ma akwai abin da ya birge ta ko? In ba ku manta ba. To ita shi ma Annabi Zakariya nan take sai ya ce da'a Zakariya rabba, hunalika da'a Zakariya rabba. Nan take sai Annabi Zakariya ya kirayi ubangijinsa, ya roki Allah shi ma ya bashi. Gobe insha Allah za mu tashi labarin Annabi Zakariya da yadda ya addu'a, da yadda ya roki Allah, da kuma yadda shi ma Allah ya bashi nashi rabo na da Allah ya bashi na Annabi Zakariya. Anan za mu tsaya. Abinda muka ambata daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Ai salati malamai suna.
Allah ya yarda.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال.